Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Tuna baya kashi na 15. Yanzu to meye matsayinsa a zuciyar Atine? Mayaudari a taƙaice. Har abada ba za ta sake son shi ba? In ya tuna haka sai komai ya dagule, ya shiga juya yana watan gariri a kan gado har sai ya fitar da hawaye sannan zai ji sanyi-sanyi. Ranar da hawayen suka ƙi zuba kuwa kamar zararre yake komawa. Inda duk ya duba a cikin ɗakin a kowace kusurwa, Atine yake gani tana cewa sunan ka ɗan ƙaraye mana. Idan ya miƙe isa gare ta sai ya ci karo da bango, ya dunƙule hannun shi ya kai mishi duka, ya rikice da kuka. A halin haka ranar Fulani ta riske shi, ya riƙe ƙirjin shi yana ta juyi yana kiran sunan Atine. Tausayin shi ya kama ta, ta zauna ta yi masa nasiha mai ratsa jiki kan muhimmancin yadda da ƙaddara da kuma biyayya ga maganar iyaye don samun kyakkyawan rabo a gidan duniya da lahira baki ɗaya. Sai ya ce wai ƙirjin shi ne yake mai ciwo, ji yake kamar zuciyar shi za ta tsage. Yayi yayi kuma ya daina ji amma ya kasa. Fulani ta sa haɓar mayafinta ta share hawayen da suka cika mata ido. Wai duk kwalisa irin na Bello. Bellon da bai barin gashi ko kaɗan a tare da shi, amma shi ne ya koma haka. Duka sun ba ta cika masa kyakkyawar fuskarsa. Sannan wai yau shi ne da kaya a cikurkuɗe. Bellon da ko karin hularsa daban ne da na sauran maza. Ta tausaya mishi matuƙa. Da kanta ta samu Waziri ta nuna mishi matsalar Bello ba ta ai fushi da shi ba ne. Lallashi da ban baki yake buƙata da kuma addu'a. Ya ce shi ma daga baya ya yi tunani kuma tuni ya yafe mishi. Amma aure ne ba zai kuma nemo mishi ba ko da zai mutu ba auren. Bello ya san baban shi kaifi ɗaya ne. Daga ranar ƙara ya ta fitar mishi a rai. Ya tattara ya nashi ya nashi ya tafi US shekaru ukun da aka tura shi. A can ne suka shirya da Muhammad Jos. Inda wanda ya san azabar san da Bello ke wa Atinato Muhammad Jos ne, don kullum suna tare, bacci ma a ɗaki ɗaya suke. Duk hirar Bello Atina ce, duk rabin zancensa Atina ce, amma ya riga yawa kansa alkawarin ya haƙura da ita don ya kare mutuncin iyayensa a Ƙaraye kamar yadda suke faɗa. Lokacin da Tahir ya fara aiki a Abuja ne ya ce da Bello tun da maganar Atina ta ƙare, lallai ne ya auri Fatima ko don ya faranta wa iyayensu. Da yake Bello bai tsallake maganar yaya Tahir ɗin, haka ya haƙura. Don ƙwandala wannan da zai ɓatar kama daga fannin karatu har zuwa sauran buƙatu na rayuwarsa, Tahir ya ɗauke wa iyayensa hidimar karatun ƙannensa duka, musamman shi Bellon da yake ɗan gaban goshinsa. A lokacin Fatima ita ma ta kammala diflomar ta a Bayero. Duk wasu hidimominsa a United States Tahir ne, hatta aurensa da hidindimin auren shi ya mishi. Ko sadaki bai bari kwantalarsa ta yi ciwon kai ba, kamar ba ƙanwarshi da suke ciki ɗaya zai aura ba. To shi ko wani butuli ne da ba zai auri ƙanwar tasa ba, sai wata daban a tune? Sai dai fa wannan shine baƙin cikinsa na ƙarshe a rayuwa, dan ya tabbatar ya rasa Atine har abada. Auren shi da Fatiman ma da farko kamar ba yi za a yi ba, dan kowane sakan, minti, awa da daƙiƙa baya wucewa Bello bai ambaci Atina ba. Sai ga ta yau a matsayin matar da yaya Tahir zai aura. Wai me zai gani? Da na fuskar shi ta juye zuwa wani irin yanayi daban, ya ƙara tabbatarwa kanshi a tunan shi ce. Hanta cikin shi ya ji tana neman farkewa. Ya yi ƙoƙarin ɗaga ƙafarsa amma ko motsi ya kasa. Idon shi a kanta, duk jikin shi ya saki. Muhammad, mu je mana. Muryar matar shi ta tunasar da shi a inda yake, da waɗanda yake tare da su, abin da ake a wajen, da abin da ke shirin faruwa. Kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki haka ya fara taku zuwa ga Zubaida. A daidai lokacin ne kuma har da ta ɗago daga raɗar da take wa Zubaida. Yauwa ga ankul ɗin nan Zubaida. Tunda muka iso yake ta son ganinki, lokacin kina shiryawa. Na juya sannu a hankali na dubi mai tahowa da take nunawa. Bello, wanda ko hauka ne na warke bayan shekaru 20, ba zan mance waɗannan idanuwan nasa da ke rikita ni, su tsorata ni, su gigita ni ba. Wata irin faɗuwar gaba na ji da ban taɓa ji ba a rayuwata. In banda jiki kaɗan da hasken hutu da ya ƙara, Bello Waziri bai canza ba ko kaɗan. Ya iso cikin ƙarfin hali ne da irin ƙwarin gwiwa na sojoji a kowane hali, amma a zahiri idanunsa a rufe suke. Ya miƙa Fatima hannu ta bashi cute akwatin da ke hannunta, ya amsa ya buɗe. Ba komai ne a ciki ba illa sarƙa ta silba wadda aka ƙera ta musamman da harufan Zubaida. Na dubi Bello, ya dube ni, bayan ganin ƙarshe na shekaru 9 a baya. Ya yi wani irin murmushi da ya fi kama da yaƙi. Ya ce, Fati ai ke ce mai bayarwa ko? Sai ta yi dariya ta miƙo hannunta suka haɗa suka miƙo min kyautar. Fatima ta matso tana ɗaura min sarƙa a wuyana, Sai hasken kyamara ko ta ina da tafi rap rap rap. Daga haka ya bar wurin, bai ƙara bi ta kan kowa ba, ya bar kowa cike da mamaki. Ni kaina na ruɗe, kallo ɗaya zaka min ka tabbatar da hakan. Ban ƙara tantance me ke faruwa a wajen ba. Ƙarfe 11 na dare agogon hannuna ya nuna lokacin da muka baro wurin liyafar. Duk hirarrakin su Asha ko ɗaya ban tsinkaya ba. Tambayoyi da damuwa ne falke cina. To amma wa zan yi wa? Cikin mota ya koma afujajan, ya zauna shirin, ya fudo tabar Marlboro a cikin aljihunsa, ya shiga bulbula hayaƙi babu ƙaƙƙautawa. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir, kaɗan ya rage ya kuka. Ƙarar da wayar shi ke yi ne ya maido da shi hankalinsa. Kamar ya katse, amma kuma sai ya yi tunanin ko Muhammad Jos ne zai kira shi, inda wanda ma yake nema a yanzu bai wuce Muhammad ɗin ba. Ya kai ta kunnensa ba tare da ya duba mai kiran ba. Hello? Muryar Tahir ya ji ta fito tana faɗin, "Muhammad, me ke faruwa ne? Sun ce ka bar wurin tun ba a tashi ba. Sun aika gida a kiranka kuma baka nan. Wai meye ne?" Da ya san shi ne wallahi ba zai ɗauka ba. Ya dore ya soma danne zuciyarsa da ke cewa ya zazzagi Tahir ɗin, in ya so ko me zai faru ya faru. Amma wani ɓangare na zuciyar tasa ya ƙi amincewa da hakan. "Ba na jin daɗi ne," ya faɗa a taƙaice. "To me ke faruwa? Me ke damun ka ne?" Ya faɗa da murya mai ɗan ƙarfi. Ya ɗan sassauta murya. Ya san Tahir da damuwa akan al'amarinsa. Yanzu sai ya ce zai taho daga Abuja ko kuma ya kira likita. Ba fa wani serious ciwo ba ne, kaina ne kurum na ji yana sarawa, kuma har ya sauka da na haɗe tablet. Ya ajiyar zuciya. To wa zai mai da su gida? Dare ya yi sosai. Zubaida da wuri take bacci. Hawayen da yake ta tattali kada ya zubar da su akan Tahir, su ne suka ƙwace masa sharri. Wai ni ne ma mai hidimar auren shi da yarinyar da na bauta asanta da ƙaunarta. Shekaru ɗaya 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 har 9. Zuciyata bata taɓa huta a san Atina ba. Ya san shi ma yana so? Shi ne dalilin da ya sa ya ƙaƙaba min ƙanwar shi don kawai ya haramta min aurenta a gaba? Ya sa hankaci ya share zufa da hawayen da suka zubo masa. A raunane ya ce, "Wannan ba matsala ba ce. Zan tura direban gida ya mai da su, duk da akwai mota a hannun Fati." Abin da ya faɗa kenan zuciyarsa na suya da ƙunar kishi da baƙin ciki. Da alama Tahir ɗin ba haka ya so ba, don dai kada ya takura masa ne kawai ya ce, "Alright, sai mun haɗu wurin ɗaurin aure." Jiya kamar ya soke shi da mashi a ƙahon zuci. Ko kuma mun haɗu a wurin taya ka juyayin ƙaninka ya kasa ka ba? Ya faɗa a ransa. Ko amsa mai bebe ya katse layin. Ya kira aminin shi ɗan Jos. "Kana ina?" Muhammad ya shiru, jin muryar Bello ba a yadda ya saba jinta ba. Can kuma ya ce, "Ina Senegal, amma dama gobe nake shirin tohowa ɗaurin auren yallaɓai. Tun ɗazu nake neman ka a waya na kasa samun ka. Ka zo Kano gobe ka ɗauke ni a filin jirgi, har su mai joya ka sai duk za mu taho." Ya katse shi cikin ƙaraji. "Idan ka sake ka zo ɗaurin auren Muhammad sai na kakkarya ka, sai na maka taban da ba za ka iya shaida kanka ba. Tukunna ma ka san wayan labai zai aura?" Ya soma kuka riri, wanda ɗazu tsabar mamaki da baƙin ciki da kishi ba su bashi yayi ba. Sai yanzu da zuciyarsa ta ɗan soma hucewa. Kuka yake sosai kamar ba lutanar kalan na soja ba. Kuka mai sautin da ke baiwa zuciyarsa sassauci. Farar ɗaya Muhammad Jos ya sha jinin jikinsa. "Atine?" Ya tambaya a hankali. "Ita ce Muhammad, ka bani shawara abin da zan yi. I completely lost my memory. Ashe ainihin sunan Atina Zubaida. Ni da ya faɗa ban gane ba. Ni ne har da shirya musu liyafar taya murna. Wallahi baka ga Atina ba. She's now a changed person. Na yi mamaki, ina suka haɗu?" Muhammad Jos ya murmushi, duk da Bello ba ganin shi yake ba. "Ɗan Ƙaraye, kada kai abin da zai sa ka zo ka ji kunya. A kan mace kada ka yadda ka ɓata da ɗan uwanka kuma sirikinka. Tahir bai cancanci kai tarayya da shi akan mace ba. Na tabbata da Tahir ya san kaso Zubaida babu yadda za a yi nemi aurenta, ko da yana so. Lokaci ya ƙure, jibi za a ɗaura musu aure fa. Ni na san abin da kai wa Atina ba laifinka ba ne. Amma ni tun barinta gida a dalilin baƙin cikinka, ban bar bin sawunta ba. Tahir shi ya mai da ita mutum, ya riƙe ta a matsayin uwar ɗan shi ba 'yan reno ba, ya sa ta a makaranta, ya rabu da matar shi duk a dalilinta. Ita ce rayuwar yaron shi Jawad. Kada ka zama mai son kai, akan farin cikinka kaɗai ka rusa na rayuka uku. Ka haƙura ka zauna da Fatimanka. Wai me kake nema a mace ma wanda ta rasa? Ba duk abin da kake so kake samu ba a rayuwa. Tahir shi ne tsanin duk wani matsayin da ka taka a yanzu. Ba yarinya da kake so ba, a tsammani na zaka iya sadaukar da komai da ka mallaka domin farin cikinsa. Ka bar wa Allah lamarinsa, sai komai ya zo maka da sauƙi. Amma idan ka ɗauka da zafi, to da zafin zai zo maka.
Dama haka Allah ya riga ya shirya al'amarinsa. Za ka so Atine, za ta so ka, amma ba matarka ba ce. Ya riga ya rubuto hakan a Lauhul Mahfuz, ba za ku taɓa aure ba. Na san ka so Atine, so kuwa mai ban mamaki, and extraordinary, wanda aka gina shi ba akan komai ba, sai ƙauna ta fi sabilillahi. Kuma aljanna ta tabbata ga masoyan da suka so juna saboda Allah, suka kuma mutu ba tare da sun auri juna ba. Amma matar mutum kabarinsa, Muhammad. Zan zo ɗaurin auren yallaɓai, da kaƙi da kaso. Ni ba zan goyi bayan ka mace amana ba. Shin ma kana tsammanin ita Zubaidar mahaukaciya ce da za ta saurare ka? Iyakar fusata Bello ya fusata, ya lailayo wani irin ashar ya yarfa Muhammad. Idan ya tallafi ilimina, ya bani kanwashi da bana so, zai wanke min dattin san da ke cikin raina ne? Na so Zubaida a atinanta, a ba komai ba, a kucakar ƴar ƙauyenta da ko ƙirgen dangi bata fara ba, a bata san komi ba, sannan dan kawai ya rene ta bayan ba kyauta ta yi masa ba, da gumunta ta nema a jikinsa, biyansa take yi da lafiyarta, lokacinta, sai ya ce zai aure ta, dan kawai ta yi abin da yake so? Kenan ba dan Allah ya rene ta ba, kan shi yayi wa. Ina da kuɗin da zan iya biyan shi duk wata wahalar da ya min, da ma wanda ya yi wa Zubaidar. Tun da haka kace. An gaya maka na haƙura da Atine ne? An gaya maka ina yafe abin da raina da zuciyata ke so? Muhammad zai ƙasa da murya sakamakon ganewa da ya cewa Bello ba a cikin hayyacinsa yake ba. Tabbas Muhammad ƙara ya baya cikin hankalinsa. Dole kuma ya ceto shi don gudun shan kunya da tserar da zumuncin da aka gina tun iyaye da kakanni. Wannan kuma ita ce abota ta ƙwarai wadda ta yi ƙaranci a wannan zamanin. Ya san Bello mutum ne da baya sa kanshi abu a hana shi. In ya ce zai yi abu, to fa sai ya yi hankalin shi ke kwanciya. A tausashe ya ce, Bello, idan hankali ya ɓata, ba za a sa hankalin ya nemo shi ba. Ya amsa a zafafe, Muhammad, ana barin halak ko don kunya. Wannan halak ɗin, Muhammad, unabandable ne. Ya yi murmushin tausayi, shi ma hawayen ke zubar mishi. Ya kai hannu ya fitar da hulan mejo ɗinsa da ke kansa, ya sha gumi tun daga kan nasa har zuwa fuskarsa. Ya ce, to tun da haka ne, tun da abin naka azimin ne, ka jira nan ƙaraso da asuba, ko me za mu yi sai mu yi, amma dan Allah na roƙe ka, kar ka nuna Tahir wani sign da zai ɗago ka. To die is better than to commit a disgraceful act. Tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi. To za ka bani goyon baya? Muryar Bello ta yi bala'in bashi tausayi a wannan karan. Zuciyar shi ta narke. Lokaci guda Bellon shi ya koma kamar wata mace, kamar ba hafsan soja ba. Lallai duk girma da matsayin mutum a fagen soyayya daidai yake da yaro. Zan baka abokina, zan baka dukkanin goyon baya. In Allah ya yarda Zubaida matar Muhammad Bello ce. Yana jin sanda Bello ya yi murmushi, tabbacin ya faranta masa. Amma shi ya san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Yinin yau ya ƙare, daga yinin gobe fa shi kenan. Zubaida matar Tahir ce. Tsoron shi Allah, tsoron shi kada Bello ya tarbi Tahir. Tunanin hakan ya sa shi har haɗo takardun shi domin shirin tahowa Najeriya cikin daren. Mun iso gida ƙarfe 12:30 na dare. Muna ɗakin amarya, Asha na ta mai da labarin Dina. Amarya ko sai faɗa take wai mun yi dare, me ya amfaninsa? Ni ko uwar ɗaki na shige na kwanta lamo, zuciyata na tariyo min rayuwata ta can baya. Kundin al'amarin soyayya ƙuruciyata, wanda ya faru da ni wani lokaci ƙanƙani, wanda girmansa a zuciyata ya fi na yawan shekaru, ya fi yawan duk wani abu da zuciyata ke iya tunawa. Abin nufi soyayyata da Bello Waziri, da ƙaddara da ta gifta a aurenmu. Ashe Bello ɗan uwan Tahir ne? To me ya haɗa su? Wani irin sabon yanayi na ji ina ƙoƙarin tsintar kaina a ciki, don haɗa idonmu da Bello komai ya kwance min. Auren ya fice min a kai. Ni na san Bello shine mutumin da na so maso a rayuwata. Na bar gida a dalilin baƙin cikinsa, kuma tun tafiyata ban ƙara tuno shi da sunan so ba. Amma a yau, ina shakka, anya ba zan ƙwari kaina a auren yallaɓai ba? Ni dai na san auren tausayi zan yi da yallaɓai, amma so guda ɗaya Bello Waziri nakewa. Ya salam. Na yi saurin ambato, Zubaida, kada ki zama 'yar adam butuli mana, mai manta alkhairi, mai sakawa da sharri. Abban Jawad ɗin shine ba kya so? Wata zuciya ta ce da ni cikin kakkausar murya. Na nemi kariyar Allah daga sharrin zuciya. Shi Bello ya ce da ke yana son ki ne har yanzu? Ya yi aurensa har ya hayayyafa. Wannan shine so? Sai na ja tsaki tsu, ƙarfi da yaji na wance kalar da tunanin Bello. Mai ƙafa kamar maburgi. Kendir. Wani baƙin ciki mai tsanani da haushin kaina ya tokare ni. Na yi Allah wadai da tunanin Bello da ya shigo cikin lissafi na. Hirarrakin sa da inna na koma saurare don in gusar da tunanin da ke neman dama min lissafi, tare da tunanin ina Jawad. Tunda muka sauka ban gan shi ba. Na tambayi Fa'iza, ta ce min ya bi Abdurrahim ƙanin yallaɓai gidan Waziri.
Washe gari kamin la'asar 'yan zaman ƙunshi sun shaƙe gidanmu. Matan karkaranmu da duk wasu masu harkar arziki da su amarya, 'yan uwan baba da dangin amarya, su ne suke ta wadata gidan da girke-girke. Na yi kwalliya cikin wani leshi polish ruwan zuma. French lace ina shi ma da na yi amfani da shi ruwan zuman ne. Da takalmi mai tsayin dunduniya sosai samfurin Next. Haka su Aisha kowace ta yi kwalliyarta mai ban sha'awa. Mutanen gidan waziri da na gidan hakimi da duk wani wanda ya shafe su sun zo, su ma a can gidajen nasu biki suke. Muhammad Jos da wasu abokansa sun iso ƙaraye yamma lis cikin wata bakar mota Legend. Bello ne kuma da kansa ya je ya tarbo su daga Kano. Shi da Muhammad fadar mai martaba sarki suka wuce kai tsaye. Suka kwashi gaisuwa daga mai martaba da waziri, don tun zuwan Bello bai samu lokacin kansa ya je ya gaida iyayen nasa ba. Waziri ya tambayi ango, don Jos ya ce yana kan hanya. A cikin gida Fatima ta rungumi mijinta Bello, ta matso kusa da kunnensa tana masa raɗa. Baban Mukulas, mu fa ku muke jira, ku za ku mana jagora zuwa gidan su Zubaida. Tun ɗazu muke so mu je, amma na ce sai mun jira ku, don tafiya da ku za ta fi armashi. Kamar ya make ta, ya ce ba ku san hanya ba ne? To nan ne idan kun wuce gidan marigayi limamin Ƙaraye. Ko dole sai da ni? Sanda kika je kika taho da ita wurin liyafa ne na raka ki? In dai sai da ni ne to kada Allah ya sa ku je. Hankalin Fatima ba ƙaramin tashi yayi ba, tunda suke bai taɓa mata magana irin haka ba. Ko da yake ta lura tun a wajen liyafar na yake ta ɓata rai. Sannan Tahir ma ya kira shi da safe a waya lokacin tana taje mishi kanshi. Ta ji yana amsa a fusge kamar wanda zai antayo zagi. Jikinta ya ƙara yin sanyi, ta ja 'yan rakiyarta suka tafi. A lokacin suna falon Fulani ne suna zaman jiran fitowarta. Dan zai sassauta murya yana faɗin, wallahi baka kyauta ba. Baka kyauta ba Bello. Ka sa ta zargi wani abu. Auren yayan tafa da bata da kamar sa ake. Kaga Allah ka saki ranka. Ka ganka kuwa kamar a fagen parade. Wai ma tukunna me zaka ce da Fulanin ne? Ya dalla mai harara. An gaya ma ana bori da sanyin jiki ne? Gaya mata zan yi ta jawa ɗanta kunne tun wuri, ya janye niyyar auren yarinyar nan. Dan yarinyar da na so ce a can baya, kaddara ta gifta, wadda ta fi kowa sanin yadda al'amarin ya faru. Kenan dole su bar mini. Muhammad ya zabura ya dube shi a razane kamar ya ga taɓaɓɓe. Ya ja da baya a hankali ya ce, Bello, kai dai mugu ne wallahi. Gaskiya ban taɓa sanin kai wawa ba ne sai yau. ‘Yar tafa kake aure. Ka san Allah? Ba da ni za ka yi wannan ɗiban albarkar ba. Tunda dai kai ba za a baka shawara ka ɗauka ba, to ka yi abin da kake so. Do whatever you want. Sai dai ina gaya maka, duk abin da aka yi shi a cikin fushi sai an yi nadama aikata shi. Wannan cin fuskar naka ya yi yawa. You are behaving like a lunatic. Zan tafi. Kai duk rashin mutuncin da ka gaya maka daɗi, amma ba da ni ba. Kai Muhammad, ai ba a haka. Ni na san yarinya ce a tunan da Bellon ke nema. Abin da yasa ban ce komai ba, dan ban ji Bellon ya ƙara yin zancen ba. Amma tun da haka ne, ku kira min shi baban Jawad ɗin. Gaba ɗaya suka dube ta. Fulani ce mahaifiyar siyan labai. Ashe tun ɗazu tana tsaye tana sauraron su. Kunya da nauyi suka lulluɓe Bello. Shi kanshi ya san bai yi daidai ba. To amma ya zai yi? Ya zai yi? Ran Muhammad Jos ya ƙara ɓaci, kamar zai yi kuka ya ce, ranki ya daɗe. Ki yi wa Allah, ki wa daraja Annabi, kada ki shiga maganan nan. In Bello na hauka kowa ma sai ya haukace. Idan har kika gaya wa yallaɓai komai zai dagule. Magana auren Zubaida ta wargaje kenan. Ni zan iya rarrashin Bello. Fulani ta yi murmushi. Muhammad, ka san so kuwa? Ka san san da Bello ke wa Atine? Baka taɓa faɗawa a so ba ko? Baka taɓa ba. Shi yasa kake ganin Bello bai yi daidai ba. Bana jin yaron nan, sai dai Jawad. Amma shi ma ka san idan har Bello ya auri Zubaida, to kamar Jawad na gaban baban shi ne. Muhammad Jos ya san Fulani wayayyar mace ce, mai nuna nata ba nata ba ne. Shi kunya ma kaɗai ta ishe shi. Da ya san haka zai faru da ko kusa bai biyo shi sun shigo gidan ba. Ya harari Bello kamar zai kai mishi naushi. Ya share zufar da ke keto mishi a goshi. Kamin ki zartar da hukunci ranki ya daɗe, ki yi tunani. Na san akwai kawaici a cikin abin. Amma kada ki kira yallaɓai don Allah, ki bari har sai ya zo da kansa. Da haka ya fice. Bello ma ba shi da zaɓin da ya wuce ya tashi ya bi shi. Kamar wanda aka yi wa duka ko kuma wanda ƙwai ya fashe wa a ciki, haka ya riƙa tafiya kamar mai jan ƙafa. Baya ko iya ɗaga ido ya dubi jama'ar gidan, balle barorin da ke ta faɗuwa suna kwasar gaisuwa. Gidan shi na bayan gari wanda ke jikin katafaren European building ɗin da Tahir ya zabga kwanakin nan, ya dosa. Babu mai magana da ɗan uwansa a cikinsu. Ya tsaya a baranda ya shiga tuttula hayaƙin taba da ƙarfi, idon shi yayi jajir, har sai da ya razana Muhammad Jos, don niyyar shi da sun shiga ya rufe shi da zagi. Abu ɗaya Muhammad Jos ya Wato ya lallaɓa ya zare bullet ɗin da ke cikin ƙaramar piston ɗin Bello da kuma wanda suke cikin durowarsa baki ɗaya. Sai kuma tausayin shi ya kama shi. Ya dubi Bellon shi, Muhammad ɗin shi, ma'abocin fara'a da son barkwanci. Amma lokaci ɗaya ya zabge, ya koma kamar mara imani, kamar bai taɓa yin dariya ba, duk kuma a dalilin so. Ya la'anci so, ya kuma gode wa Allah da bai taɓa ɗora mishi ba. Ko da yake ya tabbata in shi ne ba zai ɗauki abin da zafi haka ba. Dan Bello mutum ne mai tsananin zafi, ɗan shafshaf, komai a yi shi a lokacin da ya dace, shi yasa komai yake zuwa mishi da zafi. Da a ce tun farko ya bi shawararsa, da ba a yi wannan abin kunyar ba. Ya san dole ne Fulani ta gaya wa 'ya'yanta. Ya yi tsaki, ya buɗe firij ya ɗauko lemon tropical mai sanyi, ya bincine hancinsa ya miƙa a Bello. Ya karkatar da kai yana murmushi, sannan ya ce, "Ka sha don Zubaida." Ya harare shi, sannan ya amsa. Ya ƙwace karan tabar da ke hannun shi, ya murƙushe ta a bango ya cilla ta a cikin ashtray. Ya kuma tura hannunsa cikin aljihunsa ya ɗauke kwalin gaba ɗaya ya sa a dustbin. Zaman kurame suka yi na tsawon awa guda, shiru, babu wanda ya ce da ɗan uwansa cikanka. Can kamar an tsikari Bello ya zumbur ya miƙe. Muhammad ma ya bi shi. Zai shiga seat ɗin direba, Muhammad ɗin ya yi sauri ya ƙwace ya zauna. Ya dube shi yana murmushi. Allah sabba nani, sai ina muka yi? Ya harari gidan yallaɓai, sannan ma'aikatan da ke ta faman gyare-gyare kamar yau ne za a kawo amarya. Cikin hargagi ya ce, "Ni ba ni da gidan iyaye ne da za ka tambaye ni ina za ni?" Ya yi dariya wadda ta ƙara tunzura Bello. Allah ya ba da haƙuri, Your Majesty. Gani ba ci ba ne, tauna ba haɗiya ba ce. Ya ja mota sai harabar gidan Wazirin Ƙaraye. Ya zube a babban falon Waziri, ya tasa shi a gaba yana ta huci bai ce ƙala ba. Shi ma Wazirin ya yi kamar bai gan shi ba, yana ta shirya kuɗaɗe 'yan dubu-dubu a cikin jaka wayanda za a kai sadakin Tahir. Kai ka ce bai san da Allah ya yi ruwan tsiransa a falon ba. Ya so rera mai kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yanzu baba, da sanin ka za ku yi min haka? Baba, ka fa san ina son Atina tun ba yau ba, tun tana ‘yar ficiciyarta. Na auri Fatima a bisa son ranku, to ni akan me ba za ku bani son raina ba? Yanzu baba, har ka fi son farin cikin Tahir da nawa? Waziri ya kammala jera kuɗinsa a jaka, ya zuge zip ɗin, kai ka ce kututturen itace ne ke magana. Ya miƙe zai fita, a sannan ne ya ce, "Lalle Bello, ka isa soja, tunda har ka iya doso ne da zancen 'yar gidan Malam Mamman a karo na biyu, kuma akan cinikin yayanka. To ka sani, Allah ya haramta ciniki a cikin ciniki. Wallahi ko ba Tahir ne zai auri yarinyar nan ba, ni ba zan ƙara nemo maka aurenta ba. Nan ka zo ka sa ni jin kunyar jama'ar gari. Ka ce kana neman ƙanwa, ka dawo ka ce yar kake so. Babu yadda ban yi da kai ba, har hawaye ne maka akan ka fitar da mu kunyar bawan Allah nan. Amma ka rufe idonka ka baɗa mana toka. Wai kai dole sai Atika. Sannan yanzu dan Allah ya saka mata ta koma mutum ka dawo ka min zancen banza? Dacen kana son nata baka nemi inda take ba shekara da shekaru. Bayan shi ya gama wahala da yarinya ya mai da ita mutum, ka kawo min zancen wofi? An ce maka ni tsohon banza ne? Kana auren ƙanwar shi ka haɗa neman aure da shi? Saboda kai baka san mutunci ba? Butulu, mai manta alkhairi? Dubi idanunka a murje fiki-fiki, wai zaka auri yarinyar da Tahir zai aura. Ko kunya baka ji ba, Bello? To ga sadakin Zubaida yar gidan mai kalwa, gobe zan danƙa a ubanta. In ce ko idan Allah ya kai mu goben kaga an shafa Fatiha ka haƙura, ka koma inda ka fito. Ka haƙura da matarka ka roƙi Allah ya sa maka santa. Sai kuma ya shiru yana kallon ɗan nashi. Gaba ɗaya babu alamun yana sauraron shi. Jakar kuɗin hannun shi kawai yake bi da kallo. Wanda yake jin kamar ya fusgo ta ya bulbula mata fetur ya ƙyasta mata ashana. Yana tunanin da zarar ta bar gaban shi shikenan, ta yi mai gingime man shamaki da atinansa. Abin da bai taɓa kawowa a cikin mafarkinsa ba. A kullum mafarkinsa na nuna masa zai dawo wata rana ya auri Atine. Komai daren daɗewa za ta zama tasa. Yana da yaƙinin Atine ba za ta iya auren kowa ba sai shi, tunda shi ne first love ɗinta. Shi ya buɗe mata ido da soyayya. Bata taɓa sanin menene so ba sai akan shi. Kuma daidai da rana ɗaya bai taɓa kuskuren wannan mafarkin ba. To ta yaya Atinansa ta masa haka? Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, tausayin shi ya kama shi. Gaba ɗaya Bello ya zabge, ya yi duhu a cikin kwana ɗaya kacal. Bai san da ya dawo ya tsuguna ya dafa kafaɗin shi ba. Muhammad Bello, ana barin halak ko don kunya. Dama Allah ya Fatima ce matarka ba Zubaida ba. Baka yarda da ƙaddara ba? Ba za ka yi haƙuri ba? Ba ka da juriya? Idan har Zubaida matarka ce, sai ka ga wani sanadin ya zo ya sa ka aure ta a gaba. Bello, komai ya faru kai ka jawo. Tun farko me yasa ka ce ba za ka auri Atinan ba, alhalin ka san kana santa? Bello ya sadda kanshi ƙasa. Kalaman mahaifin nasa suka sanyaya mashi ƙwarai. A sanye ya ce, "Wallahi ranka ya daɗe, ni ma ban sanya a kai ba. A lokacin ni kaina ji nake kamar ba ni ba."
Amma ko su Malam Mamman sai dai su rufe idanunsu su mance da ni, don sun san ina son ‘yarsu. Kakarta shaida ce akan haka. Tun tafiyar ta ban taɓa rabuwa da ƙofar gidansu ba. Na ba shi haƙuri kuma ya ce ya yafe min, amma ban san dalilin da ya sa ya iya gaya min inda take ba. Haka ban san dalilin da ya sa ya min haka yanzu ba. Wasu hawaye suka shimfiɗo masa a guje. Waziri ya sadda kai, ya ɗago bayan wasu ‘yan daƙiƙu. Kar mu zama masu son kanmu, Bello. Kada mu ci amanar Tahir. Bai cancanci haka daga gare mu ba. A matsayina na mahaifinka, idan har na isa in gaya maka ka ji, to kada ka ce da Tahir komai. Kada ka ɓata matarka da ɗan uwanka. Wallahi ko yaya wata magana makamanciyar wannan ta shiga kunnen Tahir, to ba zai auri yarinyar nan ba. Cewa zai ya bar maka. Haba Bello, kai ba za ka iya kwatanta irin karamcin da yake maka ba? Ban taɓa kawowa ko a mafarki za ka iya haɗa neman aure da Tahir ba. Sannan ita yarinyar in ka mata haka baka kyauta mata ba, tunda baka san wani irin al'amari ne a tsakaninsu ba. Shekarunsu 9 tare da shi. Ka saki jikinka, ka yi walwala, ka bar wa Allah lamarinsa, sai ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Ka koma ka tafi da Fatima gidanka. Idan ka bar ta a nan, abin da ake ɓoyewa zai fito. Gidan sarauta baya raina gulma da tsegumi. Kana ji na? Zancen yaushe kuma, tunda uwarsu ta ji, ya faɗa a ransa. Amma a fili sai ya bi umarnin mahaifin nasa kamar da gaske. Sun ɗauko hanyar barin gari, ya ja wani irin birki ƙu wanda har ya razana Muhammad. Kamin ya ankara, Bello ya rawan da motar ya shiga keta lunguna har gidan Mai Kalwa. Turƙa shi. To me ya zo yi? Lalle ya tabbata Bello baya cikin hankalinsa. Abokan hira, me kuke zaton zai faru? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.